Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim da ke karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin. Umma ta kasance kullum cikin kukan nadama, addu'a take Allah ya bayyana mata Suhailat. Matan mai unguwa su ne suke tausanta, suke ba ta haƙuri. Hakan ne yasa suka ba ta shawara akan ta soma soya ƙosai a ƙofar gida. Mai unguwa ya ba ta jari ta fara soyawa da safe. Alhamdulillah, sana'ar ta amshe ta domin cikin ƙanƙanin lokaci jari ya zauna har da riba. Umma takan yi da na sani akan abin da ya faru baya. Don a cewarta da ta riƙe sana'ar ƙosai, da ta riƙe sana'ar ƙosai tun lokacin da bata jefa Suhailat a gararin rayuwa ba. Momi ƙafarta ta fara sauƙi sosai domin har ta fara motsa duk gaɓoɓinta. Dadi shi ne ke ƙoƙarin kawo mata duk abin da take buƙata. Baba mai gadi shi ma yana yin nashi ƙoƙarin, don kusan kullum sai ya zo duba ta. Dadi ya ce wa baba mai gadi ya je ƙauye ya ɗauko iyalansa, ya ba su ɓangaren boys quarters na cikin gidansa su zauna har kafin Allah ya bashi nashi. Bayan kwana 2 likita ya soma tunanin sallamar Momi. Ya sa Dadi ya siya mata keken guragu wanda za ta riƙa amfani da shi. Bayan an sallame su, Dadi ya kwashe duk kayan da suka yi amfani da shi a asibitin ya kai mota. Wasu nasi suka fito da Momi suka kai ta wajen mota suka sanya ta a ciki tare da ninke keken suka sanya shi a bayan boot. Dadi ya musu godiya ya kama hanya suka tafi gida. Bayan ya hau kan hanya sosai ya juyo ya kalli Momi sannan ya maida kansa kan titi. Kubura, ina kika kai min kuɗi na? Sannan a ina zan sauke ki idan ba zan kai ki gidana ba? Dan dama guduwa kika yi. Idan Momi ya walwal da hawaye ta fara kuka, bakinta yayi nauyi ta kasa magana. Ina magana kin shiru, ki sani fa dole sai kin fito min da kuɗi na. Ka yi haƙuri Alhaji. Ni ba haƙuri na ce ki bani ba, kuɗi na za ki gaya min inda kika kai su. Ki gaya min, ki sanar da ni tun kafin na haɗa ki da hukuma su kwatar min da ƙarfin tsiya. Kin san dai hukuma ba za su yi miki sassauci ba. Mami ta ci gaba da kuka har da majina. Ba ta taɓa zaton za ta riski kanta a irin wannan lokacin ba. Ta san cewa duk abin da ta shuka shine take girba. Cikin kuka ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri ka yafe min, wallahi na yi nadama. Kuma zan kai ka ka ɗauki kuɗinka, amma don Allah ina roƙonka wata alfarma. Akan ka bar ni in zauna a gidanka ko da na wani lokaci ne, in na ƙara jin sauƙi sai na tafi. Hajiya, ni ba na son jin wata magana yanzu, ki fara kai ni inda kuɗina yake kawai. Momi ta share hawayenta ta soma yi mishi kwatancen gidanta da ke Rigacikun har suka kai. Dadi ya yi fakin ya fita ya isa wurin ƙofar, a rufe yake babu makulli. Dole ya je ya haura saman layi ya samo mai walda ya zo ya buɗe masa ƙofar ya biya shi ya wuce. Dadi ya koma ya tambayi Momi inda kuɗin suke, nan take ta gaya mishi. Ya koma ya shiga gidan ya buɗe ƙofar. Ya nufi inda Momi ta gaya masa. Sai da ya ɗan sha wuya kafin ya gane inda kuɗin suke. Ya ɗauki akwatin kuɗin ya fito da shi ya sa a boot. Sannan ya koma ya ɗauki makullin motar Momi da ta yi fakin a cikin gidan. Ya fito da shi waje ya koma ya rufe gate ɗin. Ya kira direbansa tare da yi mishi kwatancen gidan Momi. Cikin minti 30 sai gashi ya zo ya danƙa mishi makullin motar Momi. Ya ce ya kai motar gida, sannan ya shiga ya koma ya tada motar, ya kama hanyar gida. Su Suhailat sun wuce makaranta, Ammi da Zara da mai aikin suna kicin don girka abincin tarbar Bilal. Safwan kuwa yana ɗaki yana kallo a TV tare da tunanin halin da mahaifinsa yake ciki. Misalin ƙarfe 10 su Ammi sun kammala komai har sun yi wanka sun kimtsa. Zara an sha kwalliya da yake ita ma saurayinta zai dawo daga Lagos. Ko makaranta ta ki zuwa saboda murna. Ƙarfe 12 Suhailat suka dawo daga makaranta. Kasantuwar rana ce ta Juma'a. Sun samu su Ammi Zara tare da ƙawarta Khadija zaune a falo suka yi musu sannu da gida. Suhailat ta tambayi Ammi ko yaya Bilal ɗin ya dawo, ta sanar da ita bai riga ya shigo ba amma yana bisa hanya. Yaya Safwan fa? Yana ɗaki bai fito ba. To bari na dubo shi.
Sai ta wuce. Zara da Khadija suka kalli juna suka kwashe da dariya. Ban san sakarci, dariyar me kuke yi, cewar Ami. Zara ta ce ba komai, hira muke yi. Suhaila ta girgiza kai don ta san da ita suke. Ta wuce ta kamar bata gansu ba a falon. Ta samu Safwan zaune a kan gado yana duba wani littafi na addu'o'i. Ta gaishe shi ya amsa fuska sake. Bari na je na cire uniform ne wanka in yi kwalliyar tarbar Yaya Bilal. Kai Yaya Safwan, ya kamata ka yi wanka ka sanya kaya masu kyau, yau fa Juma'a. Safwan kallon ta yayi cike da harara. Wa za ki yi wa kwalliya? To ki sani na yarda ki wanka amma ban da kwalliya. Kuma ki tuna shi Bilal ɗin ai ba muharramin ki ba ne. Ki kasance mai kama kanki banda sakin fuska. Ba na hana ku gaisa ba, amma banda dogon hira. Ki riƙa tuna cewar mu ba komai ba ne a gidan nan, ba mu haɗa komai da su ba. Face zumunci na musulunci. Kuma ina mai jan kunnen ki, kar ki kuskura ki kula Zara. Duk abin da za ta yi miki saboda darajar Ammi. Tashi ki je ki shirya, kuma ki ci gaba da yi mana addu'a Allah ya kawo mana mafita. Suhaila ta amsa da to jikinta a sanyaye. Maganganunsa sun yi matuƙar tasiri a zuciyarta. Ta miƙe ta mai sallama ta wuce ɗaki. Ta yi wanka ta shirya cikin shadda ash kala, doguwar riga wadda ta ji aiki da zare baƙi da ash. Ɗinkin ya kama ta daga sama, daga ƙasa kuma ya buɗe. Ta zauna Ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Ta shafa powder da lipstick, ta ɗaura ɗankwali. Ta fesa turare, ta duba kanta a madubi, ta ga ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta saki murmushi sannan ta fito falo. Zara tana ganin ta ta saki tsaki ta kawar da kai. Khadija kuwa tana ganin ta ta ji gabanta ya faɗi saboda kwarjinin da Suhaila ta mata. Ammi kuwa ta ƙura mata ido tana murmushi har sai da ta iso kusa da ita ta ce, "Yarinya ta, kin yi kyau ko ba kwalliya, amma da kin ƙara ko ɗan kunne ne, yau fa yayanku zai dawo." Amina, ba na son in cika fuska ta fenti, wannan ma ya ishe ni. Ai dai na yi kyau ko? Yi mana, kin yi kyau sosai. Tashi ki je ki zuba abinci ki ci. Ba na jin yunwa, sai an jima. Suhailat, kina wasa da cin abinci fa. Na fi son in zan kai ki gurin ummanki ta ganki kin cika mata ido, ta gane cewar ban miki riƙon banza ba. Suhailat ta sinne kai ƙasa tana murmushi tare da jin kewar mahaifiyarta a ranta. Su Zahra shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su. Khadija sai tunani take a zuciya. Anya yaya Bilal ba zai ce yana son Suhailat ba kuwa? Ila ya rabu da ni in ya ga ta fi ni kyau. Khadija ya ce a gurin Alhaji Sulaiman. Ƙawar Zara ce tun suna firamare har zuwa matakin karatun jami'a. Sun shaƙu sosai saboda halinsu ya zo ɗaya. Tun lokacin da Khadija ta fara zuwa gidan Zara, ta ga Bilal Allah ya ɗora mata son shi. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar da Zara. Ita kuma ta shiga jan ra'ayin yayanta domin ya yi soyayya da ita. Tun yana ƙi har ya amince, ganin cewa ita Khadija ba ta da makusa, ba mummuna ba ce, sai dai bata cika irin zaɓinsa ba. Amma yanda ya ji Zara tana kuranta halinta, ya sa ya ji zai iya aurenta. Har abin nasu ya soma ƙarfi, sai dai iyaye ba su riga sun shiga maganar ba. Musamman yau ta zo gidan don ta taya Zara tarbar masoyinta. Da misalin ƙarfe 2 rana suka ji ƙarar shigowar motar Bilal. Ya fakin ya fito cike da ƙasaita, ya kira mai gadi suka gaisa. Sannan ya umarci da ya shigar mishi da kaya cikin falo. Ya wuce ciki ya samu su Ammi a falo, kowanne fuska cike da annuri. Amir ya je ya rungume shi, Bilal ya ɗaga shi suna dariya. Ya je ya samu guri ya zauna ya gaishe da Ammi. Ta amsa fuska a sake. Su Zara ma suka gaishe shi. Sannan Ammi ta ce, "Barka da hanya, son." "Yawwa Ammi, wai ina bakin ku ne da na ji suna zaune gidan nan, ko sun tafi ne?" "Duk suna ɗaki saboda bakin namu ba su fiye son hira ba. Shi Safwan ma yana ɗakin ka." Bilal ya maimaita sunan Safwan a zuciyarsa. Ya miƙe yana mai cewa, "Ok, bari na watsa ruwa sai na zo na ci abinci don yunwa nake ji." "To sai ka fito." Safwan yana ji an motsa ƙofar ɗakin ya rufe kansa da bargo ya shiga ciki tamkar yana barci. Bilal ya shiga da sallama ya ji shiru, sai kawai ya shige toilet a zatonsa Safwan bacci yake. Ba ɓata lokaci ya wanka ya fito ɗaure da tawul riƙe da wani ƙarami yana goge kansa. Ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ciro ƙananun kaya ya sanya. Ya isa jikin mirror ya shafa mai tare da fesa turare. Ya nufi ƙofa zai fita sai ya ji ƙarar wayarsa ya koma. Tana gefen dressing mirror ya ɗauka tare da karawa a kunne. Ya jima yana amsa wayar, kana daga bisani ya gimtse ya wuce falo. Safwan yana cikin bargo sai gumi yake, ga wani irin bugu da zuciyarsa take masa saboda ya ji muryar Bilal sak muryar Dr. Bilal.
Ya duba shi a Kano. Duk hankalinsa ya tashi, babu abin da yake tunani sai Suhailat. Ya daɗe yana da santa kuma bai jin zai iya sadaukarwa wani ita. Muradinsa ce kuma abin begensa, burinsa bai wuce a ce yau gashi ga Suhailat ba a matsayin ma'aurata. Ya shiga duba halaccin da Ammi ta yi musu. Tabbas in Bilal ya nuna yana na akan bakansa na alƙawarin da ya yi masa a asibiti har Suhailat ta amince masa, dole kenan zai haƙura. Anya zai iya? Zancen da yake ta zanta kenan a ransa, yana jin ina ma zai rufe ido ya buɗe ya gansu baya cikin gidan nan. Nan take zazzaɓi ya rufe shi, ya shiga jin sanyi har cikin bargonsa. Bilal ya isa falo ya zauna, Ammi ta ce, "Ka zauna nan kuma abincinka yana dining. Ka zauna nan kuma abincinka yana dining." Ammi, a kawo min nan kafet don a gajiye nake. Ya magana cike da shagwaɓa. Ammi ta murmusa, kai dai baka girma. Zara, ta shi da kowa mashi abincinsa ki kawo mishi nan. Zara ta miƙe, Khadija ma haka, suka shiga jera masa abincin har suka gama. Khadija sam bata ji daɗin hakan ba don ta so ya ci a dining ta yanda ita za ta zuba mishi tana yi mishi hira. Amma yanzu a gaban Ami hakan ba zai yiwu ba. Bilal ya sauko ya fara cin abinci yana hira da Ami. Suhaila tana ɗaki ta ce bari ta fito su gaisa don ta ji sun nutsu babu hayaniya. Ta fito cikin nutsuwa ta shigo falon, sai duk ido ya koma kanta. Khadija ji ta kamar ta tayi ta maida ta saboda baƙin kishi. Bilal kanshi yana ƙasa yana cin abinci, bai san ta shigo ba sai da Ami ta ce, "A'a, ‘'yan mata na, an fito kenan." Suhaila ta ƙarasa da murmushi a fuskarta. Ta zauna gefen Zara tana kallon bayan Bilal da yake kallon Ammi. Ta ce, "I Ammi, sannunku da hutawa." Bilal ya ɗago kansa a razane sakamakon jin muryar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ya waiga ya shiga kallon Suhailat kamar makahon da ya warke daga makanta. Ya saki cokalin hannunsa ya miƙe da sauri yana nuna ta tare da ambaton sunanta. A razane ta ɗago kai tana kallon sa, bata iya amsa Bilal. Bilal ya soma dariya kamar wani taɓaɓɓe na cewa, "Ammi, wallahi ita ce Suhaila ɗin da kwanaki na baki labarinta." Kai, bana son shirme, me kake nufi? Allah Ammi, Suhaila ce. To na ji, zauna ka kammala cin abincin sai ka bani labarin komai. Ai Ammi, ganin Suhaila da ya sa na ji na ƙoshi da abincin. Hankalin Zara ya yi matuƙar tashi, Khadija kuwa jije duk duniya ta yi mata zafi. Cikin tashin hankali ta miƙe ta bar falon rai a ɓace. Su Ammi suka bi ta da kallo. Zara ma ta miƙe ta bi bayan ta fuska ɗaure. Suhailat da ya ƙala bata ce ba sai ma gyara zama da ta ce, "Ammi, me za mu ɗora na abincin dare?" Suhailat, ina ganin ba za mu dafa komai ba saboda akwai sauran abincin da muka dafa. Bilal ya matsa kusa da Suhailat yana murmushi. Ya dai mutuniyar, ba magana ko? Ina yayanki Safwan, ko dai shine na gani kwance a ɗaki? Suhailat ta murmushi. Ina yini dakta? Lafiya lauya bayan rabuwa. Sai alkhairi. Ami ta ce, Suhailat, ashe kin waye shi? Eh Ami, shine likitan da ya duba ya Safwan lokacin da ya yi accident. Allah sarki, to madalla. Bilal ya koma kusa da Ami ya shiga bata labarin komai akan haɗuwarsu da Safwan. Safwan ne ya tashi daga kwancen da yake yi domin ya gaji. Ya hau kekensa ya shiga banɗaki ya watsa ruwa ya fito ya shirya cikin manyan kaya. Da yake yanzu yana iya yi wa kansa komai. Tafiya ce kawai baya iya yi. Ya fito falo da tafiya yana ganin sa ya miƙe ya isa gare shi tare da komawa bayansa. Ya tuƙo shi suka shigo falon. Ya taimaka masa ya zauna a kan kujera. Bilal ya ba shi hannu suka gaisa. Ya ce, Safwan, sai ga ku a gidanmu. Wallahi kuwa haka Allah yake lamarinsa. Na yi matuƙar farin ciki da ganin ku. Dan a da na cire tsammanin sake haɗuwa da ku. Ya jikin naka? Da sauƙi alhamdulillahi. Nan dai hira ta barke tsakanin sa, nan ne Safwan ya bashi labarin duk abin da ya faru bayan barowarsa asibiti. Bilal ya matuƙar tausaya musu ya ce, insha Allahu asirinta zai tono. Dama daga ganin wannan matar ba ta da imani. A yanda ta zo asibitin ta fitittike dole sai an sallame ku. Ashe dama da mugun nufi a ranta. Allah ya kare mu da sharrin mugayen mutane. Duk suka amsa da amin. Suhailat tana gefe tana kallon TV. Bata sanya musu baki a hirar tasu ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.